Menene ƙofar zina? Sai a ce fitan mace tare da karya dokoki guda bakwai. Duk matar da za ta fita ta karya dokoki bakwai, to zina za ta shiga cikin jama'a. Na farko, ta bayyana tsiraici, wani zai kalli tsiraicin. Na biyu, ta bayyana kwalliya, wani zai kalli kwalliyar. Na uku, ta sa turare, wani zai ji ƙanshin turaren. Na uku, ta rangwaɗa muryarta, wani zai ji daɗin muryar. Na biyar, ta gaisa da namiji, gaisawar hannu da hannu zai isar da wani saƙo. Na shida, ta yi mukhalada, ta cuɗanya da maza. Na bakwai, ta yi halwa da maza, ma'ana ta keɓance daga ita sai wani namiji da ba maharaminta ba, to shaiɗan zai zama na uku. To idan mace ta buɗe wannan ƙofar guda bakwai, shi kuma namiji zai faɗa tarkon kallo. Shi kuma kallon zai buɗe masa ƙofa biyar. Shine ya ce nazaratun, faftisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u. Shi kuma tunda an buɗe masa ƙofa zai nazaratun, kaga ƙofa ta samu. Me ya nazaratun? Ka kalli kwalliya, ko ka kalli tsiraici, ko ka kalli yanga, ko ka kalli kyau, ko ka kalli ƙunshi, ko ka kalli ɗama jiki, ko abin da ya kama da haka. To nazaratun ya faru, me yake biyo baya? Faftisama. Dan duk aka yi kallo tsakaninka da mace aka yi murmushi, saƙo ya isa. Sai me? Fa salamun. Sai ta buɗe, yaya, salamu alaikum, ya kina lafiya, ya gari, yan mata, ina za a ne? Sai a tanka. Fa kalamun, sai zance. To ina za mu haɗu? Fa mau'idun, ina za mu sake haɗuwa? Faliqa'u. To shaiɗan sai ya zo. To kaga wala ta ƙaraba hazi shi za ta ware matsaloli da dama. Cewa idan muka ɗauki wannan a matsayin cewa duk abin da Allah ya hana, ya sa doka ka a yi. Gashi zina ce, amma ba haka kawai ake zuwa a faɗi zina ba. Sai an bi wasu matakai. To sai Allah ya toshe matakan.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.